الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya mai daura mu a wannan lokaci domin ci gaba da karatun wannan littafi mai suna Umdatul Ahkam na shehin malami Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah madaukin sarki ya ji kanshi da rahama. Littafi wanda muka saba karantawa a kowace Alhamishi tsakanin magariba da isha'i a wannan masallaci da ke nan cikin tasha a nan Caduwa. A ci gaba da karatun wannan littafi da muke, yau za mu tashi sabon babi, babu sufufi, babun da zai yi bayani akan safahe. As-sufuf jam'i ne na as-saf, kenan sahu guda ɗaya, safafe da yawa sai a ce sufuf. Sahu kuma shine wannan layi da ake jerawa ana tsarawa, wato idan za a sallar jam'i wanda mamu suke yi bayan liman. To wannan sahun nan da ake cewa yana da babi mai zaman kanshi a cikin addinin Musulunci, kuma yana da matsayi mai zaman kanshi kamar yadda aka ci, kamar yadda muka yi bayani satin da ya wuce. Kuma daga cikin hikimomin shi, kamar yadda muka ce, shine mutane su zamanto kamar yadda alƙiblarsu ta zama ɗaya, ita ce Ka'aba, alƙur'aninmu ɗaya, addininmu ɗaya, annabinmu ɗaya, to kuma ya zamanto sahun namu ya zama kamar abu ɗaya. Kenan in muka jera sai mu ga tsaf, wani bai yi gaba ba, wani bai yi baya ba, wani bai takure ba, a yi tsaf. Kuma yana daga cikin siffanta daga irin tsayuwa ta mala'iku a wurin Ubangijinsu. Allah sa mu dace. Na yi bayani satin da ya wuce, kenan yanzu za mu shiga a cikin hadisi na farko a cikin wannan babi, hadisi na 71. Hadisi na 71 shine ninan hadisi na to na dai 71 a gare ku. An Anas bin Malikin radiyallahu anhu qal, an karbo hadisin daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi yace: sawwu sufufakum, ku daidaita safafenku. Shine sawwu sufufakum, ku daidaita safafenku. Yace fa inna taswiyata sufufi, domin daidaita safafe, min tamamis salati, yana daga cikar sallah. Wani hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito shi, al-Imam Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Nasa'i ya rawaito shi, Ibn Majah ma ya rawaito shi, al-Imam al-Baihaqi ya rawaito wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku daidaita safafenku, ya ce domin daidaita safafe yana daga cikar sallah. Za mu ga cewa safafe, kamar yadda muka ce, daidaita su ake yi, ba a da buƙatar karkata, kuma ba a da buƙatar sakin kafa tsakanin wani mamu da wani mamu. Shi ne ake ce mu daidaitawa. Kenan ba a so sahu ya yi tafiyan maciji, kenan yana ta yana lankwashe-lankwashe haka, ɗai kenan. Na biyu, ba a son a samu kafa tsakanin wani mamu da wani mamu. Shi ne ake ce ma daidaita sahu, domin wannan daidaita sahun yana daga cikin sallah. Kenan hukunce-hukuncen da za mu cira a cikin wannan hadisi da muka karanta shine shar'ancin daidaita sahu a cikin sallah, ta yanda musulmi za su zama abu ɗaya. Idan aka yi sahu, so ake in aka dubo daga hagu a ga kawan mutum guda ne, in aka dubo daga dama a ga kawan mutum guda ne. Kenan yanda ake al'umma ɗaya, addini ɗaya, annabi ɗaya, littafi ɗaya, to daga sahun ma namu in an kalla a ga kawan mutum guda ne. Kenan yana da buƙatar a ce sahun an daidaita shi kamar yadda yake. Kenan wani bai yi gaba ba, wani bai yi baya ba. Sannan shi wannan daidaita sahu, abinda za mu gani a wannan hadisi cewa dalili ne na cikar sallah. Kenan tauye shi, ƙin cika shi, shi kuma dalili ne na mi?
Na tauyewa sallah ko? Kenan tun da daidaita sahu dalili ne, sababu ne na cikar sallah, to rishin daidaita shi kuma an ɗauko dalilin sallah ta zama tauyayyar sallah, kenan bata cika ba. Da wannan malamai suke cewa, kamar yadda yake shine mazhaba ta jamhurin malamai, cewa sahun da duk bai cika ba sallar shi ta rage, bi ma'ana ba a daidaita shi da kyau ba, ya karkace ko an raba tsakanin wani mamu da wani mamu, to babu shakka wannan sallar tauyayya ce, amma sallar akwai ta. Ba a ce sallar babu ta ba ta lalace, sallar akwai ta, amma sallar ta zama tauyayyar sallah. Duk da wasu malamai sun ce kuma ai daidaita sahun ma wajibi ne, tun da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, shi ma za mu gan shi a gaba, ya ce latusawwunna sufufakum, ya ce aula yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, ko kuma wallahi sai da manzon Allah ya rance, ya ce ko ku daidaita safafenku ko kuma shi Allah ya raba ya saba tsakanin huskokinku. Kenan rishin daidaita sahu yana sa musulmi su shiga cikin wani saɓani wanda su kan kansu sai su ta mamaki, wai me ke sa ba a jituwa tsakanin su wani da wani, me ke sa ba a jituwa tsakanin wani da wani? To rishin daidaita sahu na daga cikin abin da ke sabbaba wannan. To wannan kenan. Sannan akwai karhanci, makaruhi ne sahu a bar shi karkace, wannan yana tauye sallah. Kamar yadda zaka ga wani ƙafa guda gaba guda baya, wani cikin sahu yake, wani kuma ya kira ƙahon shi ga ƙahon ɗan uwa ne, in ma ka ja taka ka matsa sai jan ya bushe shi ka matsa mai yake gani, saboda shi bai san mai gidan namu abin da ya ce a yi ne ake yi ba ya zama addini. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam abin da ya shar'anta shine addini. Kai da kake gani ko in kai sallaka yanda ka ga dama ai Allah kama, to shi wanda aka aiko da addinin to kai ka saba mushi. Shi ya ce ka haɗa ƙahonka da ƙahon ɗan uwanka ku yi sahu, kai kuma ka ce ba ka haɗawa, kuma in an ce ina masoyan shi ka ce gamu. Ya za a yi manzon Allah na ba da umarni kana kiyawa, kuma in an kira masoyan manzon Allah ka zaburo? Wace irin soyayya ce wannan? San uwar dawa in ji Bahaushe ko? Kana soyayya babu da'a, ana soyayya ba biyayya. Yanzu masoyinka wanda kake so, wani lokaci ma in kamar so ne na duniya ba na addini ba, sai saboda soyayya in ta yi zurhi za ka ga mutum na sabo, ko ba haka ba ne? Wai me yasa wane sai ga kawai ba ya saba ma wane masoyin shi ne, ko ba haka ba ne? A'a, to dan adam a duniyance ka ɗauke shi a haka, kuma ka manta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce ma ka gyara sahu, ka janye ƙahonka, gyara ka ji kamar an matsa muka, ba daidai ba ne. Rishin gyara sahun, karkacewar sahun, tauyewar sallah ce. Sallar tana raguwa, ladar tana raguwa in ba a cikawa. Sannan wannan hadisi yana karantar da mu falala dai hayyo ta jam'i, domin ba yanda za a yi sahu in ba tare da jam'i ba. Ko zai yiwu? Yanzu kowa ya tashi bayan magariba nan, wanda suka yi nafila sai a ce to ku yi sahu ku yi nafila, me fa'ida shi? Ana cewa ma a yi, amma da kaji an ce a yi sahu mu za a yi? Jam'i za a yi. Ka gana daga cikin falalar jam'in ma gyara sahun. Allah samu dace. To sannan malamai suka ce wato hikima a cikin daidaita sahu shine mutane su yi dace da mala'iku, su yi mawafaka da mala'iku, kamar yadda al'imam Muslim ya rawaito hadisi daga Jabir, Allah ya ƙara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Jabir yake cewa manzon Allah ya fito wurinmu, sai ya ce wai ba za ku yin sahu ba irin yadda mala'iku suke tsara safafansu a wurin Ubangijinsu, ba za ku gyara ba? Annabi yake ce masahabbai, ya ce sai muka ce ya Rasulallah, kaifa tasiful mala'ikatu inda rabbiha, yaya mala'iku suke yin sahu a wurin Ubangijinsu? Ƙal, sai annabi ya ce yatimmuna saffal awwal, mala'iku suna cika safu na farko ya cika tam, wa ya tarasuna fi saffi, kuma suna yin tsaf jere mai kyawu a cikin sahu. Idan ka an ce attaras, Ana nufin wani baya gaba, wani ya yi baya, wani bai cire da ɗan uwan shi ba, haɗe suke kuma tsare suke, wani bai yi gaba ba, wani bai yi baya ba. Kenan sahun bai da karkata. To haka mala'iku suke yin sahu a wurin Ubangiji. Ku kalla yau daidai da rayuwar duniya, in ka taho wajen jami'an tsaro, wajen gardi ne, gendarmerie ne, kai ko ma wani corps ne dai, soji ne, za ka ganin suna yin wato sahu ko in za a gaisuwa. Wannan salut ma hane na couleur fa na tutar ƙasa, za ka ga sun tsara tsaf, wani bai shiga gaba, wani bai baya ba. Wannan fa duniya ce, ko ba haka ba ne? To kadiba a cikin ibada aka ce ka tsara da kai da ɗan uwanka koyi tsaf, kai ka ce wannan wurin bai kamata a yi haka ba, ko kuma ba ka iyawa. Kaga bai dace ba. Tun da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gyara sahu, aka je ce kuma ku yi sahun nan irin yadda mala'iku suke yi a wurin Ubangiji. Aka tambaye shi ya suke yi, ya ce tsaf suke yi, wani bayan gaba, wani bayan baya. To kaga na daga cikin hikimar daidaita sahu kenan. To wannan hadisi a taƙaice kenan abin da yake karantar da mu. Sai hadisi na 72 shine an Nu'man bin Bashirin radiyallahu anhu qal, an karbo hadisin daga Nu'man dan Bashir, Allah ya kara masa yarda, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi yana cewa la tusawwunna sufufakum, la tusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum. Muttafaqun alaihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dai ku daidaita safafenku, ko kuma wallahi Allah ya saba tsakanin huskokinku. Kaga wannan umarni ne mai ƙarfi, saboda yana ɗauke da nau'in ƙarfi kala biyu, ga rantsuwa, ga ƙarfi, ga lamul ƙasim. Lamun ta rantsuwa ce la tusawwunna, ga nunun can ƙarshe, ita ce nunu taukid kenan. Wannan nunin ita ƙarfi take ƙarawa. Sai ka maida da Hausa, sai ka ce kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi tabbas ko dai ku gyara sawayenku. Kaga maganar nan tana da ƙarfi. Yanzu tana da bambanci ai, kamar ka ce ku gyara sahunku, da aka ce wallahi ko ku gyara sawafenku, da kuma a ce ku gyara sawafenku, wanne ya fi ƙarfi? Ha? Wanne lafazin shi ya fi ƙarfi? Ko hani da haka malamai suke, wannan shine fiqihun da malamai suke amfani da shi. Daga umarnin da aka ba da ko hani, daga shi malamai suke gane wannan abun haramun ne, ko wannan mustahabbi ne, ko kuma wannan hani ne na haramci, ko kuma hani ne na karhanci, ko kuma na tanzihi. Yanzu misali, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kak wanda ya kuskura ya yi kaza. Kana ganin wannan lafazin da ya faɗi yana da ƙarfi ko bai da ƙarfi? Sai kuma sai ya ce kan wanda ya yi kaza. Da wancan da wannan, wanne ya fi ƙarfi? Kan wanda ya kuskura ya saki ya yi kaza. Sai kuma aka ce kan wanda ya yi kaza, ko kuma aka ce kar ku yi kaza. Kaga wannan bai da ƙarfi sama ga wancan, ko ba haka ba ne? Ko kai yanzu nan in mutum ya ce maka kakka ɗauka, yana da sauƙi. In ya ce kakka kuskura ka ɗauka, ka ce to wannan ɗauka sai ta ja mu saɓani, ko ba haka ba ne? Kenan kana amfani da wannan. Wannan shine lafuzan da malamai suke amfani da su, suna gane abu kaza in tilas ne, in mustahabbi ne, in kuma ya ne yake. Daga haka suke gane in haramun ne, in kuma makaruhi ne, in ma ya ne abun yake. Kun ga lafazin da annabi ya faɗi cewa ya la, wanga la ɗin rantsuwa ce, wallahi take nufi. Ya ce tusawwunna, wannan nunu ɗin da ya kawo ƙarfi ne ya ƙara ma rantsuwai. Ya ce wallahi tabbas ko ku gyara safafenku. Sai ya ce kuma wallahi tabbas, ya ƙaro wata kuma gaba, ya ce aula yukhalifanna, kaga ya ƙara da ƙarfi, ya ce ko kuma wallahi tabbas Allah zai saba tsakanin huskokinku. Ashe ko kaga duk lokacin da ba mu gyara safafe sai an ga saɓani tsakanin huskokinmu.
Babu mamaki yawan saɓani da kake samu tsakanin musulmi, tsakaninmu akwai rishin gyara sahu na sabbaba shi. Sai ka gani saɓani kuma kala-kala, wani lokaci ma ka same shi a cikin tahiya addinin ne ake yin shi mara kan gado. Wani lokaci kuma ka samu saɓani ne na zamantakewa kawai, shi dai wane da wane ba a jituwa, shi da su wane da su wane ba a jituwa. Me ya kawo haka? La'alla akwai rashin gyara sahu ciki. Tun da kaji annabi ya ce ko ku gyara ko Allah raba tsakanin huskokinku, ya saba tsakanin huskokinku, ya ka gani? To shi wannan hadisin muttafaqun alaihi, hadisi ne wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito shi, al-Imam Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, Imam Nasa'i ya rawaito shi, Ibn Majah ma ya rawaito shi, Imam al-Baihaqi ma ya rawaito shi. To akwai ruwaya keɓantatta ta Imam Muslim, sai ya ce wali Muslimin, ga ruwayan Muslim shi kuma sai ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya kasance yusawwi sufufana, yana daidaita safafenmu, hatta ka annama yusawwi bihal qidaha, har sai sun zama kamar yadda yake daidaita wato ɗan iccen nan ko ɗan karen nan na tsara kibau. Idan za a yin kibau, ba akwai wasu karare ba wanda gare shi ake sa tsinken, suna da lankwasa, ha? Ya ake so a gansu? Tsaf ake so a gansu tsaye haka, ko ba haka ba ne? Shi ke sa in za a sa su kwari za ka ga sun shige tsaf, in za a cirke su ga an cirke su tsaf. Inda suna da karkata sai an yi mi na farko ba za su hau ba kan ba ma yanda ake so, ko? To haka kuma ba za su shiga kwarin ba kuma yanda ake so. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsara safafen musulmi kamar dai zai tsara irin wannan wato karan kafa abin nan kibiya, haka yake tsara su, ba lankwasa ba karkata. Sai ce hatta ra'a an kada aqalna anhu, ya ce har sai manzon ara ko ra'a ne ko har sai annabi ya ga haƙiƙan mun hankalce shi. Wannan hankalta tana nufin mun fahimce shi kenan, mun fahimci abin da yake nihi. Kowa ya tsaya tsab da shi da ɗan uwan shi, ba kan wani yayi gaba wani yayi baya. Haka annabi yake. Summa kharaja yawman, ya ce sannan wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fito, faqama, sai ya tsayu ya miƙe, hatta kada yukabbira, har sai da ya kusa ga yayi kabbara. Za a sallafa yayi gab ga zai yi kabbara, sai ya ce fara'a rajulan badiyan sadaruhu, sai ya ga wani mutum ƙirjin shi ya fito. Kenan shi yayi mi? Yayi gaba ko? Annabi sai ya ga wani ƙirjin shi ya fito cikin sahu, da ya diba sai ya ga wani ƙirjin shi ya fito. Kenan ya nuna wannan yayi mi? Yayo gaba kenan, sahun shi bai daidai ba inda yake. Ku ji fa. Shi kenan faƙala sai ya ce ibadallah, ya ku bayin Allah, latusawwunna sufufakum, wallahi ko dai ku daidaita safafenku, aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, ko kuma wallahi tabbas Allah ya saba tsakanin huskokinku. Kaga ashe bai soya ma mutunan magana shi kadai ba, sai yayi ishara dan shi da yawo gaba ya gano da shi ake. Ai ƙirjin mutum guda ne ya gaba ko? Da ya tashi umarni mutum guda yamma, da ya tashi bayanin mutum guda yamma, a'a, dan shi da ake ma ya hankalta ya gyara da kanshi, ba sai an ce kai wane ibaye kaɗan. Kaga kun ga a nan ma kun ga me suka ce, hatta ra'a an qad aqalna anhu. Ka gani har annabi ya ga mun fahimce shi. Kenan shi ma wannan da ya gaba me ake so yayi? Ya fahimci abin da annabin yake nufi da gyara sahu. To kaga wannan ruwaya ce ta Imam Muslim. To a nan idan aka ce Ko Allah ya saba tsakanin huskoki. A nan yana nufin kawai huska ka ta yi nan, huska wannan ta yi nan. Magana ce ta masu huskoki, ba magana ba ce ta huska. Kenan kai tsakaninku za ku ta samun saɓani in ba ku gyara sahu. To wannan kenan. To a wannan hadisi za mu ga cewa lalle akwai wa'idi. Akwai wa'idi, in an ce wa'idi akwai narko. Ashe duk kuma hukuncin da aka ba narko, aka ambata wani narko game da shi, to saban wani in aiki ne yin shi ya zama cikin kaba'irori. Ina fata an gane abin da nake nufi. Idan aka ce wanda da ya aikata abu kaza Allah zai mushi kaza, ko abu kaza zai faru da shi, to ya nuna aikata shi kaba'ira ne. Duk zunubin da kaji an ambata ma wani narko, to shi ne ake ce ma kaba'ira, shi ne ake ce ma kabira. Kenan mufradin nashi kabira. Idan aka ce kaba'ir jam'i ne, kenan mayyan zunubai waɗanda su waɗannan zunuban sallah tsakanin sallah da sallah da ake shafe zunubai ba a shafe wannan. Tsakanin Ramadan da Ramadan da ake shafe zunubai wannan ba a shafe shi. Tsakanin umara da umara da ake shafe zunubai ba a shafe shi. In dai zunubi ya zama cikin kabira, cikin mayyan zunubai, tuba kaɗai ke shafe shi. Amma babu wani aiki da za ka yi ya shafe shi sai tuba. Amma duk zunubin da bai kai kaba'ira ba, yanzu nan in kai da kai sallar magariba, in kai isha'i Allah sai ya shahi, in bai kai kaba'ira ba. Amma in ya kai kaba'ira to sai an yi tuba. To yanzu wannan kaga annabi ya ambata narko a nan ko? Tunda ya ce Allah zai saba tsakanin zukatan mutane, kaga wannan narko ne. Tunda dama abin ko ya zamanto duniya ko ya zamanto lahira. Yanzu ɓarawo da aka ce in yayi sata a yanke mai hannu, lahira ne ko duniya? Duniya ne. Wanda ya yi zina in bai tun bai arme ba, in an ka samu shaida guda huɗu a mai bulala 100, duniya ne ko nan? Ha? Ya zama mai kenan? Kabira ce, babban zunubi kenan. Duk zunubin da aka ambata ma wani abu da aka mai tanadi, to ka tabbatar da cewa tanadin nan ko na nan duniya ko na lahira, to wannan zunubin babba ne. Kenan rishin gyara sahu babban laifi ne, babban laifi ne. Kenan Allah na saba tsakanin mutanen da ba su gyara sahu. Za ka ga ana ta samun saɓani tsakanin mutane, wannan da wannan ba a jituwa, wannan da wannan ana hayaniya, wannan da wannan ana rigima. Zukatan mutane sun ƙi zama zukata guda ɗaya. Kullum ana samun saɓani. Abin da bai cancanci ma a yi saɓanin ba sai a yi. Wani saɓanin bai girma ba sai a maida shi babba, sai a maida shi babba. Yanzu akwai saɓani da yawa wanda mutane suke yi, musulmi muke yi yau, wanda tsakaninmu ne kawai muka ƙirƙiro shi, amma saɓanin asali ba addini ya zo da shi ba ma. To kuma ka ɗauka inda addinin muna gyara sawayenmu, ko da saɓanin nan ya zo a addinance zai iya raba mutane ne? In dai bai shahi aƙida ba zai iya raba mutane? Ai wani abu ne wanda wasu malamai sun ce kaza, wasu sun ce kaza. Misali yanzu cikin wannan darussan da muke, darussan baya, ba mun karanto kiran sallah ba nau'uka. Wannan nau'ukan kiran sallah ba raba mutane yayi ba. Wasu na ganin wani kiran sallah yan kaza ne, wani kiran sallah yan kaza ne. Yanzu da Allah inda ilimi ya isa ya raba mu, ya isa ya raba mu. Wanne ne annabi bai yarda da shi ba? Wanne ne ba annabi ya karantar da shi ba? Sai muka kirkiro mu kanmu saɓani namu na kanmu. Wannan namu ne na kanmu, amma ba na shari'a ba ne. Shari'a amma ba ta yi saɓanin ba. To so da yawa irin wannan akwai rishin illa ta rishin gyara sahu. Sai kaga ana ta samun adawoyi tsakanin mutane, ana ta samun saɓani tsakanin mutane, ana samun rashin jituwa tsakanin wannan da wancan, tsakanin waɗannan da waɗancan, saboda mi? La'alla rashin gyara sahun nan na daga ciki. Yana daga cikin abin da ya sabbaba mu irin waɗannan abubuwan. To wannan kenan. To abin da za mu karɓa, za mu ɗauka na hukunci a cikin wannan hadisi shine zahirin hadisin Yana nuna mana me? Yana nuna mana wajabtin gyara safafe zahirin shi in muka dube shi, kuma yana nuna mana haramci na karkacewar sahu, kuma da narko da Annabi ya ambata mai tsanani game da shi. Kaga abin da za mu ɗauka kenan, zahiri an ce mu gyara, tunda ya ce latusawwunna, wallahi tabbas ko ku daidaita. Kaga wannan umarni ne mai ƙarfi ko? To sannan kuma ya nuna mana narko, ya ce kuma wallahi, ya ce aula yukhalifanna Allah, ko wallahi Allah ya saba baina wujuhikum, tsakanin zukatanku. Kaga wannan narko ne kenan. Ashe rishin gyara sahu haramun ne, ba daidai ba ne. To wannan kenan. Saboda haka daga cikin irin wa'annan, wato wannan hadisi, darussan da za mu ɗauka a cikin shi, wato za mu ga cewa tsananin himmantuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da daidaita sahu, shi yasa ya karɓi daidaita sahun da kanshi, shine limami, shi kuma ke gyara sahahen mutane da kanshi. Kaga shi ya zo yana gyara sahunsu ko? Ya ce har sai sun zama kamar karan tsara kibau. Haka haka mutane suke, su miƙe sham, ba wani mai karkata, wani bai yi gaba ba, wani bai yi ba ba, wani bai haka haka Annabi yake bi yana gyara. To kaga a nan akwai kuskure da yawa daga wajen malamai, da yawa akwai kuskure. Me ya kuskuren? Ko da za a ma limami ya kama shi gaban shi gaba sai ki ba ruwan shi da a gyara. Daga nan kawai da ma an ce ladani ya kare, ya yi ikama ta ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, kawai sai kabara ta Allahu akbar, shi ba ruwan shi. Wannan kuskure ne daga wajen liman. Kai liman, malamai an ce magadan annabawa ne ko? Al'ulama'u warasatul anbiya, malamai magadan annabawa ne. Kai gado ne kake yi na ilimi da manzon Allah ya bar maka, kuma ka zama wakilin manzon Allah a garinku ko a masallacinku. Me manzon Allah yake a masallacin shi? Shi dibawa yake daidaita sahu. Kai kuma kai da kake nan, kai wakilin shi, kai me kake yi? Kai ba ruwanka da a gyara sahu, kawai kai dai ka ba su sallah kawai shikenan kowa ya wace. Ba a haka nan. Jagoranci ba abun wasa ba ne. Wannan duk yayi karambani aka ba shi limanci, to an ba shi amana, an ba shi amana. Dole ne wannan amanan ya kalle ta da kyau, ya kalli su wane ne suke biye shi, ya gyara musu tsayuwar sallar su, ya gyara musu ibadar su. Har ma wani lokacin in ya ga kuskure ya miƙe ya yi bayani. Wani lokacin ma in bai, balle ma zamanin da ba karatu muke ba yanzu, limami in kaga yayi shiru ai yayi lahi. Yanzu nan shirun da aka yi komai daidai yake tsakani da Allah. Tambaye shi a masallacin garinsu da ya yi shiru ba ya ce ma kowa gyara, saboda Allah komai daidai ake yi. Hatta abin da ake yi gari yana daidai, limamin ya yi bayanin shi masallaci. Kuma haka ba ne? Duk mutumin da yake ga gari yana gane illolin da ke faruwa a cikin gari tsakanin mutane ya su ya su. Kuma haka ba ne? Tsakaninka da matarka yana gane ma'amaloli yadda suke gudana, tsakaninku da 'ya'yanku, kasuwancinku, yanayin nomanku, yanayin duka abubuwanku, ai limamin yana gani. Ba shi ba ne limamin ku, ba tare da ku yake ba. Ka zamana a shekara 10 kana ba mutane sallah baka taɓa cewa a gyara ba. Kaga wannan kuskure ne. Kai wakili ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shugabancin nan nauyi ne. Dole abin da zaka gani na ba daidai ba kai magana, ka ce mutane su gyara. To babban matsala ma gashi nan, sahun ma an ce a gyara, ba ruwan shi da ya gyara sahu, kawai shi tsayewa ta kawai ke ta sallah, da an mai ikama kawai ta da ikama ya sallah. Wannan kuskure ne, kuskure ne, ya kamata limamai su gyara. Manzon Allah ya himmantu da ya ga an gyara sahu, shi yasa yake tsayawa ya duba da kanshi, yana faɗi yana cewa ko ku gyara sahahenku ko Allah ya raba tsakanin zukatan huskokinku, ku gyara safafenku ko Allah ya raba tsakanin huskokinku, ku gyara kaza kaza, yana bayani domin mutane su san abin da ke akwai. To ba haka ake yi ba, dole ne yanzu malamai su gyara. Sannan shi wannan hadisi za mu ga cewa Wato ashe shi ma gyaran sahu yana kumshe da hukuncin aljaza'u min jinsil amal. Ashe shi ma yana kumshe da wannan. Me wannan? Yanda kuka yi haka Allah zai mu huskokinku. In kun saba sahu, kowa ya tsayuwa kanshi, wani gaba wani baya, wani bai haɗe da ɗan uwan shi ba, ba haka kuka yi masawayenku ba, to kuma sai a mazukatanku haka nan. Aljaza'u min jinsil amal, sakamakon ta irin abin da kuka aikata ta haka nan za a barin ku. Tunda ba ku gyara sahu ba, sai Allah ya bar ku, kuma zukatanku kuma su ma ba su gyaru ba, huskokinku su gyaru ba tsakaninku. Wani na kin wani, wani na jin haushin wani, wani na saɓani da wani, hira ma in ana yi da wani da wani ba a taɓa jituwa ba. Saboda mi? In kuka duba za ku ga duk safahen ba a gyara su da kyau. Wannan shine daga ciki za mu gani. Sannan a cikin wannan babi za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin hushi akan kin saba wa akan kin gyara sahu. Yanzu wannan mutumin da ya ga ƙirjin shi yayo gaba, muharin ya faɗi wannan magana kenan ko? Wannan magana mai ƙarfi ce ko ba mai ƙarfi ce ba? Ba ya faɗe ta ba ne cikin daɗin rai ba, ya faɗe ta ne cikin hushi saboda mahimmancin sahun. Saboda haka ya faɗe ta domin ya ja kunnan wanda ke shigowa ke turikewa gaba ko ya toge baya ya ki gyara sahu. To a cikin wannan hadisin za mu ga halacci na limami ya yi magana bayan an yi iƙama, ya yi magana ta a gyara sahu ko duk wani abin da ke da maslaha idan buƙata ta kama, liman yana da damar ya yi wannan magana. Ko da yawa za ka ga yanzu wasu wurin in aka yi iƙama, in aka yi magana ma sai a ce an bata, sai an saki. Ita fa iƙama ba a shiga cikin sallah ba, ko an shiga? To gashi manzon Allah sai ya yi kusa ga ya tada ya yi kabbara, sai ya ga wani abu sai ya tsaya, sai ya yi magana akan abun, ko ba haka ba ne? Ashe dan liman an tada iƙama ya yi bayani a gyara sahu, a daidaita, a yi kaza, a yi kaza, wannan ba laifi ba ne. Sannan in muka lura wanda ke jibinta a gyara sahu limami ne ba ladani ba. Mu za ka ji wani ne ke ɗaukar speaker yana cewa a gyara sahu, a daidaita, wannan kuskure ne. Abinda mutane ba su gane ma ba, shi addini abu ne tsararre, ba ta kamata ka ba ke sa addini ya sa abin da ka zo da shi ya zama addini. A'a, ba rishin ganin illar ka ke sa abin ya zama addini ba. A'a, duk abin da bai zo ba a shar'ance in ka yi shi, matuƙar akwai yadda shari'a ta ce a yi shi, kai wani daban, to ka saba ma shari'a, ba haka aka so ba. In ba baka aikata haramun ba, abin da kai dai ba daidai ba ne. Ina ba ta yi an gane. Yanzu misali, an ladani ya tada ikama, ba shine aikin shi ba? Ha? Waye yake da haƙƙin ya ce a gyara sahu? Limami. Sai ladan ke ta cewa a gyara, a gyara, a gyara, a gyara. Shi ba ya da wannan haƙƙin, ba daidai ba ne shi ladan ya faɗi haka. Ka bar liman, shi ne ke da wannan nauyin, shi ke da nauyin ya ge. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, shiga sahu yake da sanda. In kai gaba a sa sanda a tura baya, a ce baya kaɗan. In ka toge a turo ka da sanda, sahu sai ya ga sahu ya daidaita. Haka aka rawaito. Kenan sahun nan yana da mahimmanci sosai. To Allah ya samu dace. To sai hadisi na 70 da na?
Amma akwai wanda in sahu ya matse gaskiya ba su iya miƙa sai sun yi haka.
Wannan ba daidai ba ne. Duk abin da mutum zai ɓata musu tsayuwar sallah to ba daidai ba ne. Idan kana da faɗi da yawa, in wanda bai da faɗi zai iya shiga ya miƙe, to a bar wanda yake da faɗin kaɗan. Kenan da mutum ya zo yana tsayuwar sallah haka kaikaice, a'a, ƙara ya janye wanda bai kai yawan shi ba ya shigo. In kuma sahun bai ɗaukan mutum, to a aje shi, a bar shi kawai a matsayin ya cika. In kuma yana ɗaukar ƙarami, sai a sa ƙarami wurin. Ina fata an gane. Amma a ce sai an mace an yi haka, shi sahu abin da ake so kowa ya tsaya daidai faɗin jikin shi. Shi ko duk wanda kaga ya tsaye wa sallah kai kai haka, kaga ya nuna Faɗin jikin shi bai cika ba. Kenan in yi hakan ga abin baya yi, dole sai ya karkata hakan ga yayi ta. To kaga shi tsayuwar shi na ɗaya ba natsuwa cikin ta. Ita kuma sallah ana sa ita ne cikin natsuwa. Kenan in mamu sun bubbuɗa da yawa, ana iya musu ishara su rage dan wanga ya samu wuri ya shiga. In kuma kowa daidai yake, shi faɗin shi ne ma wurin yawa, sai a nemi wanda a tura wanda bai kai faɗin shi ba sai ya shiga dan ya cika wurin, ka bar wannan furja ɗin. Ko yaro ne in zai shiga cike cike wurin sai a bar shi, kai kuma sai ka je ka samu wurin da za ka yi tsayuwa wanda za ka samu natsuwa. Ita tsayuwar sallah so ake ka ɗebi daidai faɗin jikinka. Ba a son a buɗe ƙahuwa kuma ba a son a mace ƙahuwa. A'a, ka tsaya daidai faɗin jikinka, abin da ake so kenan. Allah ya samu dace. Hadisi na 73 shine wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yarda, anna jaddatahu, lalle kakar shi Malikata, wata mace wadda ake ce ma ko Mulaikata, wato wannan mace kakar shi ce ita Anas. Duk da a wannan hadisin ko akan wannan maganai, lalle akwai maganganun da malamai suka kawo, domin akwai ruwaya, akwai wanda yake yo ruwaya shine Ishaq dan Abdullahi daga Ibn Abi Talha daga Anas. Wasu kan ce shine ke magana kakar tashi. Akwai dai maganganun da malamai suka yi akan wannan. A taƙaice dai, kamar yadda ruwaya ta zo a nan, sai mu ce kakashi ce shi Anas ɗin, wadda ga Mulaika da ata Rasulallah sallallahu alaihi wasallam li ta'amin, sai ta kira Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya zo ya ci wani abinci, sana atu lahu, wanda ita ta mushi ta tanada mushi shi, ita ta mai wannan girkin, ita ta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abincin, sai ta aika ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Kakar Anas ce. Fa akala minhu, kuma sai manzon Allah ya zo din kuma ya karɓa kiran wannan matai, ko in ce wannan tsohuwai. Sai da ya zo sai ya ci wannan abincin. Sun maƙala, bayan ya ci abinci sannan sai ya ce, ƙumu, ku tashi, fa usalli bikum, in muku sallah. Ku tashi in muku sallah. Eh, fa usalli bikum. Kenan mi yana da buƙatar ya karantar da su wani abu na aikin sallah, akace practicaman ne za a yi ta. Shikenan sai ya ce musu ku tashi in muku sallah. Ba lokacin sallah ba ne ta farilla, nafila ce. Kala Anasun, sai Anas ya ce, fa qumtu ila hasirin lana, sai na tsayu, sai na tashi zuwa ga wata tabarma na tamu. Ya ce kadis wadda hakikan ta yi baki tabarmai, min tuli ma labisa, saboda tsawon lokacin da aka yi ana amfani da ita. Tabarma in ta yabi lokaci ana tsawo da ana amfani da ita, musamman ta kaba, me take zama? Baka take heta yi dauda ko? To saboda an daɗe ana amfani da ita, ya ce tabarma har ta yi baki, ta yi duhu. Ya ce fanadahtuhu bima'in, sai na wanke ta da ruwa. Nan a nan nadahu da kaga an kawo ba ma'anar rashu ba za ka fassara shi da shi, ba yayyafa ruwa ba yayi, wankewa ce. Haka malamai suka ce a nan wanke tabarmai yayi ba yayyafa ruwa ba. Ina fata an gane. Amma kalmar da ya zo da ita kalmar mi yayyafawa ko? To ba yayyafawa ba ce, wankewa ne. Ya ce faƙama alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya miƙe a kanta wannan tabarmai. Ya ce fasafaftu ana wal yatimu wara'ahu, sai na yi sahu shi Anas da ni da wani maraya muka tsaya bayan shi. Kenan yara guda biyu suka yi sahu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Da shi da wani maraya. Ya ce wal ajuzu min wara'ina, ita kuma tsohuwar tana bayanmu, ita ta tsaya baya. Kaga duka sallar mutum nawa ne? Mutum nawa ne? Mutum huɗu ne. Limami gaba, mamu biyu maza bayan shi, sai mace guda baya.
Haka sallar take. Yace fa salla lana raka'ataini, ya ce sai manzon Allah ya mana sallah raka'a biyu, summan sarafa, sannan ya juya ya tashi ya tafi shi. Wani hadisi ne wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito shi, al-Imam Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, Imam Nasa'i ma ya rawaito shi, Imam al-Baihaqi ma ya rawaito wannan hadisi. Akwai ruwaya ta Muslim, sai ya ce wali Muslimin, ga ruwayan Muslim kuma, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminta Allah sabata a gare shi, salla bihi, ya yi mushi sallah, ma'ana ya mushi sallah, wa bi ummihi, da kuma mahaifiyar shi ko uwar shi. Fa aqamani an yaminihi, sai ya tsayar da ni wajen damar shi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa aqamal mar'ata khalfana, sai ya tsayar da matar ita kuma bayan mu. Wannan kuma wata sigar ce daban. Nan mutum nawa ne kuma? Ruwayan Musulmi nan mutum nawa? Mutum uku, da shi da yaro. Yaron ya tsaya ina? Damar shi. Macen ta tsaya ina? Baya. To kun ga nan aka yi wannan sallah. Ita kuma wannan ruwaya ce ta Imam Muslim, haka aka yi ta, waccan mutum huɗu, wannan mutum uku. To a nan wannan hadisin mai za mu ɗauka na hukunci a cikin shi? Cewa ita wannan baiwa Allah Mulaika ita ce ta kira, ta gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin cin wani abincin da ta mai tanadi. Ta riga ta shirya mashi wani abinci, ta gayyace shi. Kuma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai karamci, mai ɗabi'a mai kyau, mutum ne wanda ya iya mu'amala, sai ya karɓa wannan kiran. Yana da tawadu'u a matsayin shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gayyace shi domin ya je ya ci abinci wani wuri, wadda ta gayyace shi kuma talaka ce, ba hajiya ce ba, kenan ba mamaki abincin ba nama ma, amma kuma ya karɓa kira ya tahi domin yin samun cin wannan abincin. Shikenan, duk da matsayin shi da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake. Zaka gane shi yana karɓa kiran babba, yana karɓa kiran yaro, ya karɓa kiran maza, ya karɓa kiran mata, ya karɓa kiran mawadaci, ya karɓa gayyatar talaka. Shi annabi haka yake sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan abubuwan akwai hadafi a ciki, akwai objective, akwai inda ake so a kai. Shi ne mu'amalar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da ita, ita ta sa jama'a suka ta shiga addini afwajan, jama'a jama'a. Inda za a ce muna gayyata kai, ce mi zan ci gidanku, ku kuna da abin da za ku dafa ku bani, wanzu wannan mutanen su wani ɗauka za su yi mushi abun ba na wulakanci ne, dan dai ba mu da komi, dan mun ce a zo kaza kaza, ba haka za a yi ba. Amma sai ya ji talaka ya kira shi domin a kwantar ma mutunan da hankalin shi, zuciyar shi ta samu natsuwa. Shi yasa sai daidai da talaka sai ya yi tawadu'u a wurin talakawa, baya ɗaukar talakawa a wasu abu. Kuma yakan yi haka wani lokaci don ya karantar da wanda bai da sani, sai ya karɓa kiran don ya isar da wani saƙo wurin wannan karɓa kiran. Wannan yana daga cikin duka manuhohin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da su. Yanzu wani sa'ad da ya gayyace ka, sa'ad da kake da damar da zaka gaya mushi wani kuskuren shi ko wani saƙon shi, ko ba haka ba ne? Wane a zo yau muna da yan walima, a zo kaza kaza kaza, sai ka tashi ka tai wurin wannan walimai. Da ka je wurin wannan walimai, in sa'an nan ne wanda ya gayyaci walimai kake iya ce mashi, wane eh, kaga ɓangaren kaza, ɓangaren kaza ya kamata ku gyara, abu kaza baya da kyau, ko ba haka ba ne? Sai ka ce ba ni zuwa. Sai wata rana da kuka haɗu sai ka ce ai ina da wata nasiha da zan ba, sai ce nan fa na gayyace ka ce ba kaza, kuma yanzu ka zo ka ce za ka wani wata nasiha, ba haka ba ne? To hikimomin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da talaka da mai wani abu, duk wanda ya gayyace shi zai je wurin gayyata, yana amsa kira na duk wani da ka sani. To kun ga sai wannan mutum sai ta gayyace shi, kuma sai ya karɓa kira, kuma da ya je ya ci abincin da aka yi tanadi, ya ci wani abu ciki. Ya mana Yanzu nan sai wata tsohuwa shikenan, ita tana yin ƙosai, ita ce ga ta malam in an jima muna da gayyata ko kuma da sahe ta ta katara ta so koko da ƙosai. Yau ko da miya kihi ake ma gidanka, in kana da hankali ai ka za ka sha kokon nan da ƙosai, ko ba haka ba ne? Me yasa cikin mutane aka gayyato ka? Saboda kana da wani muhimmanci. To ko kuma a shi kenan sai aka yi tanadi aka ce eh a warare ce he dai ba mai, sai ka ci haka nan abin da ka ci, ai ce aka yi fa akala minhu, ya ci daga ciki, ba ci aka ya canye duka ba, kenan wani abu daga ciki sai ka ci. To alhamdulillah. Amma ka ce a ni ba ni ci, ni ba ni kaza, a kai wannan ina, wannan ba daidai ba ne. Shi yasa so da yawa wani lokaci in kun tahi kaman ƙauye ko wurin wata ta'aziyya ko wani abu, sai a ce ku wuce ɗaka akwai hura. Ka san mutanen ƙauye sun yi mu kara, a su suna ba mu hura, mu kuma ba mu ba su ruwa. Haka ne ko? A gaskiya ona taman duk ƙauyen da ka je yanzu a ce wuce daga sha hura, amma mutumin ƙauyen in ya zo garin ku sai ka ce gari aka zo yi, to madalla, wani abu aka zo yi kaza, shi daga nan kun rabu. Haka ne ko ba haka ba? To ko da saboda estoma ba ka shan hura, an ce wuce ɗaka sai ka shiga kai sambulan kamar ka sha. Haka kurkuru ke baki kana sha baki kana ci alhamdulillah, alhamdulillah, a baka sha ga na sha alhamdulillah, ya zai ji daɗi. Ko ka ce a kai ni ai ba ni shan hura, ina huwa ba ni sha, shi abin da zai ɗauka tashi ce abba ka sha, ko ba haka ba ne? Kaga wannan ba mu'amala ba ce, ba ta da kyau irin wannan. Shi yasa wani lokaci sai mu yi haƙuri, ko da dai abin zai iya taɓa ka ko ma wani abu, in ka kalli irin mu'amalolin da manzon Allah yake da jama'a, sai ka ci abin da baka shirya ba. Wallahi in kai wata tahiya sai ka ci abin da baka shirya ba, wanda wani ƙarshe in ba ya sanda ba sai ka samu matsala. To amma tunda shi abin da mutum ya baka shi ya mallaka, ko ba haka ba ne? Saboda ka bai kamata ka wulaƙanta shi ba akan wannan. To wannan kenan. To sannan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake mu'amalar shi, haka yake zamantakewar shi da kowa da kowa. To daga nan sai ya ci ribar wannan damar da ya samu, waje wannan gidan da wannan tsohuwar ta gayyace shi, sai ya ci ribar damar. Me ya aiki da wannan damai? Sai ce ku tashi in muku sallah. Bi ma'ana ya musu sallah dan ya yi sallah gabansu su ga yadda ake sallah. Shi ne hikimai. Ai kun gama lokacin sallah ba ne, ko ba haka ba ne? Amma ya yi sallar gabansu su ɗauki darasin yadda ake tsayuwa, da yadda ake kabbara, da yadda ake ruku'u, da yadda ake ɗagowa daga ruku'u, da yadda ake sujada, da yadda ake ɗagowa daga sujada, da yadda ake zaman tahiya, da yadda ake sallama, da irin nau'in natsuwa ta cikin sallah. Ya aikata sallar gabansu, ai kaga sun ɗauki darasi. Labari yana zama kamar gani da ido. Ha? Ai su da suka yi bayan shi ai sun yi kowa sanin yadda ya yi. To shine wannan damai ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da ita, ya isan musu da wannan saƙon, ya yi sallah a gabansu suka gani. Wannan kenan. Kuma sallah sai ya musu raka'a biyu don karantarwa, kuma shi kenan ya juyo ya taho shi. To wannan kenan. To a nan jamhurin malamai sun tafi a kan, kamar inda malamai suka yi saɓani ne zan yi bayani a kan shi. Jamhur sun tafi a kan ingancin sallah tare da yaro, ko ta farilla ko ta nafila. Su ma sun kafa hujja da hadisi ingantacce na wannan hadisi na Anas da ya ce mun yi sahu bayan manzon Allah ni da wani marayi. Idan aka ambaci mutum da sunan marayi, ana nuna mai bai balaga ba, ko ba haka ba ne? Kenan yaro ne ƙarami. Kuma suka yi sahu kuma sallar ta yi. Shine sai jamhur suka ce to sallar ko da farilla ce ta yi, in kuka kama da kai da bayan liman, kuka kama da kai da ɗan yaro ɗan ƙarami ta yi. Amma maganawar ta zama shahararra a mazhabin Hanabila, mazhabin Ahmad bin Hanbal, suka ce sallar nafila dai ta inganta da yaro bayan Tare da wani babba bayan liman, saboda aiki da wannan hadisi na Anas cewa shi ai Annabi sallallahu alaihi wasallam nafila ce yayi ba farilla ba. Amma malamai sun fitar da hukunce-hukuncen cewa ai duk abin da ya inganta ga sallar nafila ya inganta ga sallar farilla, matuƙar babu wata ƙarina da ta togace shi. In dai babu wani abin da ya raba shi, to ya inganta. Duk abin da in aka yi nafila ya inganta, to aka yi farilla ma ya inganta. Haka malamai suka ce, sai da wani dalili wanda ya togace wannan abu. In babu dalili to shikenan. Shine ma a nan shine sai malam yake cewa amma wa man khassa ihdahuma bil hukmi fa alaihi dalil. Wanda duk ya keɓance wata sallah ya ce da waggare ta inganta amma bar da wanga, sai ya ba da dalili. Wannan ana jira amsa daga gare shi. Kenan maganar da jamhuri ita ce idan mamu ya yi tsaye mutum guda da shi da yaro bayan liman, to sallah ta yi, ta inganta kuma, ba sai da wani mutum baligi ba, ta inganta. Wannan kuma shine magana ingantatta kamar yadda na bayani a wurin jamhurin malamai, kuma shine zaɓin Ibn Aqil, yana daga cikin malaman Hanabila, yana daga cikin shi. Kuma Ibn Rajab a cikin Alkawa'id nashi shine ya ce wannan ita ke daidai. Duk sanda aka yi sahu da babban mutum da yaro ɗan ƙarami bayan liman, sallar ingantatta ce, ko ta farilla ko ta nafila, ko ta farilla ce ko ta nafila. To hukuncin da za mu ɗauka a cikin wannan hadisi shine, wato kamar yadda dai muka yi bayani, ingancin sallah wadda mamu ya yi da shi da yaro ɗan ƙarami, wanda na yi bayani tun can. Sannan kuma abu na gaba wanda za mu ɗauka na hukunci, mafificin abu ga mamu shine mamu su zamanto baya ga liman, su zamanto baya ga liman. Wannan shine babban abu, shine matsayin mamu. Sannan kuma ita mace ta zamanto bayan maza. In mace guda ce, in mata ne da yawa, su zama bayan maza, su bayan maza suke, ko da mazan namiji guda ne da ɗan ƙaramin yaro. To in akwai mata dole su zama bayan suke. Wannan kenan. Sannan kuma wannan hadisi yana karantar da mu ingancin mace ita kaɗai ta tsaya bayan sahu ta yi sallata, domin wannan mace ita ɗaya ce bayan su, ko ba haka ba ne? Ba a ce to ai ke baki da abu ke zama, saboda haka wannan sallah taki ya taki, a'a, ta yi, babu wata matsala. To sannan daga cikin darasin da za mu ɗauka a cikin wannan hadisi, wato shine halaccin haɗuwa a cikin sallar nafila, ma'ana yin jam'i a cikin sallar nafila, ko da yake ba a shar'anta cewa dole ita sallar nafila sai an yi jam'inta ba, musamman nafilfili irin na dare da sauransu. Ai ba a shar'anta dole aka ce sai an yi nafila ba, in dai ya wuce tahajjudi da ake yi na Ramadan, ko babu sallar nafila wadda aka ce wanda sai an yi jam'inta in ya wuce wasu salloli wanda irin kamar sallah abin da ya shafi ko roƙon ruwa da sauransu, wannan ai nafilfili ne, wannan daban suke. In ya wuce su nafila ta gaba gadi, ba a shar'anta dole sai an yi jam'i ba, amma in an yi fa, ha, ya halatta, tunda wannan sallar ta jam'i ce kuma annabi ta nafila ce, kuma annabi ya yi ta cikin jam'i tare da wa'annan sahabban. Ba a shar'anta aka ce dole ba sai an yi, amma in an yi ba a yi laifi ba, haka malamai suka ce. Sannan wannan hadisi yana karantar da mu halaccin yin sallah domin da nihin karantar da waɗanda ake so su koyi sallah. Yanzu sai ka tashi daga nan sai ka ce ƙauye, shikenan danginka ne, sai ka ga dai abubuwan nan ne akwai jago-jago ciki, ba karatu, ko ba haka ba? Sai ka ce kai, tunda na zo wurin kuma bari mu samu wata falala. Wata falala ce, ku tashi bi sallar nafila ma kowa ya samu lada. Kai da nihin ka karantar ne kake wannan magana.
Sai ka tashi, sai ku yi, sai ka yi alwala gabansu, sai su gani yadda ake alwala. Duk nihinka domin su ɗauki darasi. Sai ka sa su yi sahu, ka gyara musu sahun, ka karantar da su, ka juya ka kabarta sallah, su kabarta, a yi sallah a ƙare. Kai nihinka ka karantar da su yadda ake sallah. Inda za ka ce su tai makaranta, suna su ki zuwa makarantai, amma sai ka yi wani aiki a gabansu na karantar da su, sai su gani. Wannan kuma ya halatta. In dai ba wannan manufar ce kadai, ya halatta. Sannan a cikin wani hadisi za mu ga irin tawadu'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kyawawan ɗabi'un da yake da su. Tsohuwa ta shirya ɗan abincin shi, ɗan abincinta, ta gayyace ka, kuma ka tashi ka tafi. Aka ga wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda muna wata ɗabi'a ce wadda ma ba mu santa ba, sai ma ta zama abin zargi, ko ma tsohuwa ce. Ce wasu malam wani ka ji wai tsohuwar na wata gayyace su cin tuwo gidanta, ka ji wa. Wallahi in ba a sani ba sai ka ga ya zama abin zargi. Wata tsohuwa wani mahaifiyarka ta gayyace ka ta yi abinci, da ce ga malam ina gayyata ku cin abinci yau. Yau ne daga ina kuke? A nan gidan tsohuwa wancan muka je, wallahi ta gayyace mu ciwo abinci. Ga ta wannan malinta Allah da ya sauka, har gayyata su ake gida gida cin tuwo. Wallahi haka zaka ji ana faɗi ba. Saboda mu matsalan mu ba mu san shari'a ba, ba mu karatun shari'a. Kuma in ka kalla da yawa ma cikin musulmi yau, in an ce karatu, ba su ba su zuwa makaranta, ba su sauraron karatu. Kaga mutum wai shi Ahlus sunna ne, shi bai zuwa karatu kuma bai sauraron karatu, kuma tausayin wani yake, shi jahili ne. Haka ne ko ba haka ba? Tausayin wani yake, kai mutanen ƙauye akwai jahilci yana nan garin fa. Duk wanda bai yi karatu ba kuma ya ƙi sauraron karatu ba jahilin ba ne. Daidai da wa'azi da kake gani kamar ana saurare na waya, wa'azin da duk kaga ana saurare zaɓi ne, zaɓi ne. Kun san me zaɓi? Malamin ya taɓo inda nake so, saboda haka har su taci sai na aza kowa ya gani. Eh, in wani ya muka wani laifi kun yi saɓani, sai ka ciro wani wa'azi mai magana akan abun, sai ka aza masa staci don a gani. Ba haka ba ne ake yi? Ba fa fa'ida bace ake so a karantar da mutane cikin tafa. Duk sitaci in ka ɗauke shi 99% duk ta ba manufa Allah ba ce, wani abu ne daban, ko da wa'azi ne. Kuma ko sauraron wa'azin mafi yawan hakan ne ake yin shi. In an taba inda kake so, to za ka ga wannan wa'azin sai mutum ya kwana 20 yana sauraron shi, ka rasa me yake so yi. In haddace ba ya saka haddace ba kuma ka yi gaba. Ko ba haka ba ne? Ba a sauraron wa'azi na a karu. A'a, wani wa'azin ma ba ya da munasaba da kai kai kwata-kwata. Kun fahimce ni? Wata matsala ce can tsakanin wasu da wasu mai wa'azin ke magana a kanta, wadda kai ta yi ma ba ƙasa guda kuke ba, kai a ƙasa kuma wannan matsala kwata-kwata kubun ba ta ma fara ƙullawa ba. Amma hin wani can ya sa darasin karantar da wani abu na ibada, shi wannan karatun shi bai muka ba. Ko kuma a'a, an yi wani wa'azi an ma wasu kaca-kaca yawa, to wannan wa'azin shi ne. To duk mu da ba mu da ilimi, ba mu yi karatu ba, yau rigima ta zama tamu. Bai kamata mu shiga ba, kamata mu yi ta girba inda karatu yake. Ko ba haka ba ne? Ba suna nama malaman sukan yi, suna darussa na tafsirai, suna da darussa na karatun hadisai, suna nan Sahihul Bukhari, Sahih Muslim, Ibn Sunan Abu Dawud, waye duk suna karantawa. Duk kana jin su ana karanta su, ba su da su. Kana jin su wurin sauraron wasukan da ake ga salula, ba su da su wai. A'a, kana jin su wa'azukan Zaɓi Sonka ne, inda ta muka daɗi ne, inda bata yi daɗi ba kawai ba shi kake ba. Wannan ba haka ake addini ba. Allah sa mu dace. To ina ganin lokaci ya za mu ta anan. Alaikum salam.
Eh, malam, wata rana an yi wata sallah gaban mu muna kallo. Liman ke gaba, sai sarki bayan liman, sai mamu bayan sarki.
Eh.
Ya hukunci wannan sallah?
A da kuskure ne. Wai shi sarki sahun shi shi kadai ne. Ya hakan ne ba shiga gaba limancin a huta duka ba shi kenan ba. Wannan kuskure ne.
Ai in mutum duk girman shi ya zo cikin sahu daidai yake da kowa. Ba a ce a rena shi ba, ba a ce shi ba kowa ne ba, amma a nan gaban Allah ne, saiti ne, hada kawakar ta talakanka nan duk ɗaya ne wurin Allah. Nan inna akramakum inda Allah ya takakum ne. Ba a ce a sallah ba ta yi ba, amma kuskure ne yin haka nan. Shi dai baya cikin sahu shi sarkin, su wancan ma mu suke cikin sahu. A shi baya cikin sahu. In ana cewa sallah wanda bai sahu ba babu ta, to shi tashi babu ta. Ka fahimta? In za a ce sallar wanda baya cikin sahu babu ta, to shi sallar shi babu ta dan baya cikin sahu.
Ko sallah ta idi ta manyan na ai kuna ganin.
Eh, ba a yin haka nan. Amma a ce wai dan yana shugaba ko dan yana kaza, a'a, ba daidai ba ne. Dan in an shigo sallah wurin Allah ne, wurin kowa ne. Ba a ce a rena shi ba, ba a ce a ɗauke shi kamar kowa ba, amma shi ya kamata ya yi tawadu. Kai Allah ji kan wani sarki, ba ruwan shi. Kamar masallacin da sai kai takam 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 ya shigo, in kana gociya sai ya jawo ka ci ka da sahu. Haka manzon Allah ya ce a nan ba hinka ne ba, sahu ne, ba ya mutu da daraja ta ba da mutuncin shi. Ko yanzu kuma akwai wani yana nan gabas, na gani shi ma yana nan, shi da an kira sallah ba masallacin gidan shi ba, tasowa yake ta wani masallacin ta unguwa ya sallah shi tare da mamu. Ta zuba mishi mutunci kenan. Na sawaka. To wani lokaci akwai jahilci ciki, kuma in girman kan nan ya shigo ciki, to sai ka ga mutum na nuna izza har gaban Allah ma, gaban wurin Allah ma sai an nuna an hi ku ba kowa ba ne. Allah sawaka. To ina ganin za mu tsaya a nan insha Allah. Abin da na karanta zama daidai, Allah ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yi mana shi, Allah nuna mana shi mu gyara, Allah cire shi daga cikin zukatan mutane. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ka kaskantar da kahuci da kafirai, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi, fitintunu da dukkanin matsaloli Allah ya kai mana maganin su baki ɗaya. Allah ka isa mana da wannan damuna cikin kyakkyawan yanayi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.